Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
حبيب القلوب ونور الدروب ففيك سأشدو ربيب المعاني. حبيب القلوب ونور الدروب ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Amma ba yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai take mu tattauna. Shirin da muke tattaunawa akan matsaloli na addinin musulunci wanda muke gayyato manya-manyan malamai domin su ba mu ansa a kansu, domin su ainihin ƙara wa musulmi haske a duk da suke a faɗin duniya. Haka makallahu muna maka maraba a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallahu, muna da batutuwa da yawa da muke so mu tattauna a cikin wannan shiri domin a yi ainihin ƙarin haske. Da farko za mu fara da abin da ya shafi mal abin da ya shafi zakka. Domin hakika zakka kamar yadda malamai suke bayyanawa ko kuma kamar yadda ya zo a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani rukuni ne a cikin rukunan musulunci. Sannan kuma muna ganin yadda mutane suke wasa da shi a cikin wannan lokaci. Malam, me zaka ce mana akan muhimmancin zakka da farko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, ita dai zakka a cikin musulunci farilla ce daga cikin farillai da Allah ya wajabta akan musulmi. Malamai suka ce laysar minnatan wala hibatan wala ihsanan. Ita zakka ba wata kyauta ce wanda ya ba da zakkan nan yayi ba, ba kuma wata kyautatawa ce yayi ba, ba wata baiwa yayi wa wanda ya bashi ba, bal hiya faridatun min fara'idillah. Ita wata farilla ce daga cikin farillan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya farillanta alal muslimin, rijaluhum wa nisa'uhum, akan musulmi mazansu da matansu, kibaruhum wa sigaruhum, manyansu da yaransu. Domin wani zai ji an ce manyansu da yaransu ya ce akwai zakka a dukiyar yara. Ƙwarai da gaske, sallah ce bata zan farilla bisa yara ba, amma zakka tana nan bisa dukiyar yaro, ko jariri ne yau aka haife shi, zakka tana bisa dukiyar shi. Don haka ma Allah ya izini a yi kasuwanci da dukiyarsu don kar zakka ta cinye dukiyar. Domin fahimci ita zakka wata farilla ce daga cikin farillai. To yana daga cikin abin da yake wajibi akan musulmi ba da zakka. Ita kuma zakka alama ce da take bayyana mai ba da zakkan nan yana da amana, yana da imani. Domin wanda baya ba da zakka, wani hadisi ya ce la islamu liman la zakata la, wanda baya ba da zakka ba ma musuluncin tare da shi. Wala imana liman lam yuzakki, wanda baya ba da zakka ba shi da amana. Saboda haka ashe kaga ita zakka wata amana ce ta Allah ga bawan Allah, don banda Allah bawan da ya san abin da wannan bawa nasa ya mallaka. To rashin ba da zakka wata irin musiba ce. Dubi inda Allah ke cewa wailul lil mushrikin alladhina la yutuna zakata wa bil akhirati hum kafirun. Bane ya tabbata ga mushrikai, su ne waɗanda ba su ba da zakka kuma ranar lahira sun kafirce. Wato kenan rashin ba da zakka alama ce ta kafirci ga mutum. Wanda yake da imani 100% ba zai hana zakka ba. Don haka ba da zakka tilas ce. Kuma ita zakka malamai suka ce kullum jinkiri da ita musiba ce ga mai dukiya, domin addu'a take yi Allah ya ba ta iko ta fidda kanta in mai ita bai fidda ba. Wannan ke sanyawa da yawa kake ganin hasara ke aukuwa ga dukiyar mutane in mutum dabara yake ji ya ƙi ba da zakka, in bai sa'a ba sai Allah ya ɗora masa damuwa, ya ɗora masa hasara a dukiyarsa fiye da yawan zakka da zai ba da, kuma zakka tana nan bisa kansa, ko amfanin gona ya ƙi badawa, ko dabbobi, ko kuɗi da shauransu. Da ranar lahira wanda bai ba da zakka ba, Allah zai halicci zakkan ya maida ta kamar wata mucijiya, a nan naɗa masa ita a wuya, a tsayuwar tashin alkiyama shekaru 50,000 a tsaye, tana cizonsa kuma tana magana, tana cewa ana kan zuka, ni ke dukiyarka da ka taskace, ni ce zakkar da ka ƙi badawa. Tana cizonsa, in akuya ce tana abin nan, tana sukansa da ƙahonta, tana kukan akuya, yana ɗauke da ita, Haka zai tashi ranar lahira. In saniya ce, haka zai tashi da ita, yana ɗauke da ita da ƙahonninta tana sukansa, kuma ba zai mutu ba, balantana ya huta. Tana cewa ni ce zakkarka da kake badawa. In raƙumi ne, yana bugunsa da kansa yana cewa ni ce zakkarka da kake badawa. Haka Allah zai tashe su. Sannan bayan an gama wannan, an yi hisabi, sannan kuma za a mai da dukiyar nan ta zamo kamar ƙarfen da aka sanya a cikin wuta, wadda ake wa mutane ana cewa sakiya ko lalas. To haka za a dinga ɗaɗara musu wannan azaba a bayansu da gefensu ta dama da gefensu ta hagun. Ko yaushe aka yi musu irin wannan azaba, sai a ce sakamakon zakkar da kuka ƙi badawa. Saboda haka rashin bada zakka haɗari ne a duniya, haɗari ne a tsayuwar tashin alƙiyama, haɗari ne a tashin alƙiyama. Saboda haka rashin bada zakka ba alkhairi a ciki. Dukiya da take ake bada zakka akwai alkhairi ciki. Duba abin da Allah yake cewa, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ya ce yana damƙe albarka da alkhairi cikin dukiyar da ake cin riba, amma wa yurbi sadaqat, yana rainar da dukiyar da take da ake fida zakka, yana rainanta, yana ƙara ta, yana ita, yana sanya albarka cikinta, yana kare hasara babba da ƙarama a cikin wannan dukiya. In mutum ya bada zakka, kan ta fada hannun wanda ya bashi zakkan, sai ta fada hannun Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya dinga renan wannan zakkar, kamar da yake ya zo a wani hadisi yana nuna wa hatta sadaka ta nafila in kai da ta farilla, to kan ta fada hannun wanda ka bashi, sai ta fada hannun subhanahu wata'ala, sai ya dinga rainarta kamar yadda mutum zai dinga tattalin sadakinsa. Dukiyar nan Allah ba zai daina rainanta ba sai ta zama kamar dutsen Uhudu dan girma. To kaga ashe kenan wanda ya bada zakka shine ma'anan wayar bi sadaqat. Allah yana rainan dukiyar da aka bada zakka, amma yana ɗebe albarka ga dukiyar riba, ga dukiyar da ba a bada zakka.
Karam kallon mutane za ga suna kuka cewa idan na fitar da zakka ni dukiya na zai ragu, abin da Allah ya bani ba shi da wani yawa, amma ya kai matsayin zakka. So idan na ɗauki wani abu daga cikin dukiya na na bayar, wannan zai kwashi kuɗi na, kuɗi na zai ragu. Na bada wannan shekara, shekara mai zuwa na bayar, kuɗi na zai ragu. So malam, zakkan nan yana da wani fa'ida ne a duniya wanda mutane za su gani a idon su, ko kuma a'a wani fa'ida ne lahira wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada?
Ai kamar da na gaya ma, wanda yake bada zakka a nan duniya, Allah tabaraka ta'ala yana tsare masa dukiyarsa. Ya zo ga hadisi, Abu Huraira radiyallahu an ce ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, sai aka yi gobara a unguwarsu. Wata ruwa aka ce Abdurrahman bin Auf ne radiyallahu an, sai aka ce gidansa ya ƙone. Ya ce shi gidansa bai ƙone ba. Aka ce to ai unguwarku ba gidan da ya kai labari, duk gidajen ku sun ƙone. Ya ce ban da gidansa. A ce ka je ka gani ne? Ya ce a ban gani ba, amma ina da tabbacin gidana bai ƙone ba. Me dalilin ka? Ya ce saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake ba da zakka da gaskiyar fiddata da gaskiyar bada ta, Allah ya alƙawalin tsare masa dukiyarsa. Ni kuma tun da nake ban taɓa ha'inci da yaudara da ƙarya da cin amana wajen ba da zakka ba. Don haka ina jin wannan aje dai a duba. Wato ko da aka je sai aka ga duk gidajen da ke kewaye da gidan Abdurrahman bin Auf sun ƙone, amma gidansa ba abin da ya shafe shi. To wannan yana nunawar Allah tabaraka ta'ala ya alƙawalin tsarewa masu ba da zakka dukiyarsu. In kana bacci Allah baya bacci, in kana gyangyaɗi Allah baya gyangyaɗi, in kana kasawa Allah bai kasawa, in kana mantuwa Allah baya mantuwa. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya alƙawali ya tsare dukiyar waɗanda suke ba da zakka tsakaninsu da Allah. To kaga a wajen dukiya kenan. Wajen mutunci kuma, wanda yake ba da zakka yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake ba da zakka ga inda Allah ya ce ya bayar, to Allah zai sanya wa bayin Allah sansa. Mai ba da zakka masoyi ne ga Allah, Allah yana sansa, Jibrilu na sansa. Sa'an nan kusa yake da Allah, kusa yake da aljanna, nesa yake da jahannama. Sa'an nan kuma mutane ‘yan uwansa suna sansa. Kaga mutum yana irin wannan kyautatawa, yana ba da zakka, yana fida zakka, zai samu shaida ga mutane, zai samu soyayya ga mutane. Allah zai cire masa hasada da ke tsakanin mai shi da marar shi. Yana daga cikin hikimar ba da zakka din. Allah yana cire hasada da ƙyashi da ƙiƙi juna ga wanda yake ba da zakka tsakaninsa da waɗanda yake ba su. To shigo musulunci abin da ya kawo, wato ita zakka ɗin nan so ake in aka zo da ita a tara ta. In aka tara ta, to sai shi wanda yake shugaban al'umma ya dinga raba ta, ya dubi inda gabar da yamma, kudu da arewa, inda Aka fi cancanta buƙatar kaza ya bayar, domin so ake a rage talauci cikin musulunci, a rage marasa aikin yi, sa'an nan a rage gaba da ƙiyayya da hasada da ƙyashi da ƙiƙi juna da ke tsakanin jama'a saboda sharrin shaidan da kuma damuwa ta marashi. To wannan na daga cikin kaga fa'idar zakka a nan duniya. Na haka ita zakka ake so a ba da ta bayyane. Kaga Alqur'ani da ya zo sai ce in tubudu sadaqati fa ni'im mahi, in duka kuka ɓoye sadakokin ku to madalla da ita. To wannan malamai suka ce sadaka kenan ta nafila, sadaka kenan ta nafila in kuka bayyana ta madalla. Amma wa in tukhfuha, in kuka ɓoye, wato to alfaqara, kuka baiwa talakawa, fa huwa khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku. Wa nukafir ankum min sayi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Kaga ita sadaka ta nafila a ba da a ɓoye, zakka ta farilla a ba da a sarari, saboda dalilai guda biyu. Mutum ya fita daga cikin kuɓuta ta tuhumar mutane cewa wani fa baya zakka, to ka bayar an sani. Don haka ya halatta, ya dace, in misali akwai inda ake karatu, mai zakka ya ɗauko ya kawo gurin da ake tafsiri ya ce ga zakkarsa, wannan daidai ne. Duk jama'a su san malam wane ko wane ko Alhaji wane ko hajiya wance suna zakka. Kaga sun fita daga cikin kuɓutar jama'a. Sannan na biyu, wanda baya yi sai ya koyi da su. A ce a zakkan nan tana da matsayi, ashe kaza, ashe kaza. Saboda haka kaga in ya mance an tuna masa, kuma sai ji nauyi ce to an kuɗi ne ma wane bai kai ni ba, ya ce shi gashi baya zakka amma wane yanayi, to kaga sai ya koyi da shi. To kullum man dalla ala khairu ka fa'ili, ka gane ko? To wannan shi.
Akwai wani abubuwa da za ga mutane suna yi akan abubuwan da suka shafi zakka, wato kamar suna tunanin cewa za su iya ma Allah subhanahu wa ta'ala wayo, subhanahu wa ta'ala. Sai su ce misali idan sun haɗa abubuwan su, misali abubuwan kiwo, suna kiwo, idan ya kai zakka sai kowa ya kwashi nashi su raba wani abubuwan, ƙoƙarin su ma Allah subhanahu wa ta'ala wayo Allah.
To waɗanda suka haɗa dabbobi suna kiwo, dabbobin su wuri ɗaya ne, amma misali dabbobin Abubakar guda 15, dabbobin Musa guda 12, dabbobin Aliyu guda 10, da haka da aka tara su sun kai su biyar mutanen ko sun kai su shida, sai dabbobin nan in tumaki ne sai suka kai 40, to sai a yi musu zakka, in za su raba daga baya su raba.
To wayan da mutane suke
Hakan nan kuma in gona suka taru suka noma, to sai cewa wannan gona zakka, sannan in za su raba su raba.
Wato kiran nake so malam, kamar masu kallon mu, shin wani abubuwa da mutane suke ƙoƙarin yi, misali Zakka sai kowa ya
A haramun ne. Shine nace haramun ne, ce ba dama su ai kaji abin da nace ma shine sai sun ba da zakkar sannan su raba din in za su raba. Amma ba a ce to kaga yanzu ai mai awaki 10, 13 in ya ɗebe ai ba zakka ciki, mai 10 ba zakka ciki, mai 5 ba zakka ciki, amma da suka haɗu sun kai su biyar mutanen ko su shida, da aka haɗa tumakinsu sai gashi har sun kai guda 40, to sai ai musu zakka. Shi ne ce to in suna da buƙatar raba wannan tarayya tasu sai su raba daga baya. A ka gane ko? Don haka ba dama su yi wannan wayan, shari'a ba ta yadda ba. Kamar da suka tare ne suka yi gona, kaga bai kai ausiki 5 ba. A gane? Gonan da bata kai ausiki 5 ba, ko kuma bata kai abin nan dammai 10 ba ko buhuna 10 misali, kamar da muka saba aunawa a nan ƙasar tamu. To sai ya zama in suka haɗa suka bata a haɗa gonan nan, su uku ne ko su huɗu ko su biyar suka yi noman nan, to gonar ta kai zakka. Amma in aka raba kan ayi zakka, to wani bai fiye tashi da buhuna 3, wani buhu 2 a haƙƙinsa kenan. To kaga sai a ce a ai bata kai zakka ba. To kaba sun yi wayan da ka ambata kenan. To wannan wayo bai shiga ba. Zakka tana nan bisa kansu tilas sai sun ba da ta. In ba su bayar ba Allah zai tambaye su.
Malam, gashi muna bayani akan zakka da mahimmancin shi da kuma ukuba da Allah subhanahu wataala ya tayar da wanda suke ba su yin zakka. Kuma ana nuna mun cewa lokaci yayi, za mu je mu dan miƙe kafa, masu kallo su masu dan sha ruwa su dawo don mu daura. Yan masu kallon mu, a dai wannan lokaci za mu je hutu rabin lokaci, sai mun dawo, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.
ربيب المعاني، حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.